Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani hogan sarkin ƙarfi ya tarwatsa ‘yan maza a kotu, kuma gaban alƙalin an yi ɗauki ba daɗi. Tabɗijan. To su kuma mata lokacin har da masu harin neman gurin ɓuya a ƙarƙashin teburin alƙalin.
Hadda ni a gudu duk mun tattashi kan wasu ma haɓarin wurin alkali suka nufa. Saboda ai kaga tasowa yake, ana riƙe shi yana tasowa.
To a garin turmutsutsun kokawa da hogan ɗin ma har sai da hammatar rigar wani ɗan sanda ta yage, ana hayaniya tana yin ƙara kwatankwacin haka. A ɓangare guda kuma, sanyi ya fara zuwa, mata sun fara daƙale su kuma maza suna ta kwaskwarima.
Gaskiya dai ba kullum nake wanka ba.
Kin ga yau tashi ma ban yi ba, saboda wannan sanyin da ake, in ka ce za ka cika wanka sai a samu matsala.
To shi kuwa wani magidanci ya ce idan da kuɗi da kwalliya, amma idan kuma babu, to fa a sannan ne uwar gida za ta ga daƙalan.
In dai ba da kuɗi ba na wani ɗaukan wanka, ba ka da kuɗi wani wanka za ka ɗauka.
A hannu guda kuma, wani abokin mu'amalar matan da suke zaman shahada a ƙasar Saudiyya, da aka kai shi kotu ya ce wai shi fa malami ne mai musu addu'a. O, to ma dai ji ko me ya haɗa malami na Allah da ma'aiki da irin wannan mu'amala da tukarin mata ‘yan zaman shahada a ƙasar Saudiyya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a, Juma'atul Rahmatullahi mai tagwayen alhairai, kuma kamar kowace rana, ku zo ku taya miya ya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana gabatar da sama da naira biliyan 185 a matsayin daftarin kasafin kuɗin baɗi a zauren majalisar dokokin jihar Kano a yau. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gargaɗi matasa maza da mata masu shiga da bata kamata ba a yayin gudanar da maukibi a gobe Asabar su kauce wa yin hakan kafin faɗawa hannun hukuma. Mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai. Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano ta ce ba ta da wani shiri na sake komawa yajin aiki a wannan lokaci. Shugaban jami'ar Farfesa Muktar Atiku Kurawa ne ya bayyana hakan azantawarsa da Dala FM a Juma'ar nan. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Sadiya Hamza Sani da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wani ɓarawon lasifiƙar masallaci ya rikide ya koma ladani har ma ya ringa gwamutsa kiran sallan nasa da iƙama waje guda.
Mai satar lasifikar masallaci a ji tsoron Allah, sako daga Gaddafi Hotoro gidan shanu bayan Jama'are. Matashi son zuciya ɓacin ta, ka tashi ka nemi sana'a domin tsira da mutunci, sako daga Aliyu Ibrahim ɗan Hassan ƙofar Arewa. Kai mai sata a masallaci Allah ya shirya, sako daga Awwal Zakariya Rano. Bawan Allah ka rasa me zaka sata sai kayan masallaci, in ji saƙon Sa'id Muhammad Mariri. To matashi a nemi na kai, sako daga Alhaji Auwal Sani. Assalam Baba Suda, satar kayan sauti a masallaci, Allah ya shirye ka matashi. Wannan ra'ayin Sagir Saga ‘yar gaya abban Humaira ne. Satar sifikar masallaci kuma, Allah ya shirye ka. Sako daga Mansur Sheka. Tabɗijan, barawo ya koma ladani kenan, Allah ya kyauta. Sako daga Nazifi Soni Makera.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda wani hogan sarkin ƙarfi ya tarwatsa ‘yan maza a kotu kuma gaban alƙali aka yi ta ɗauki ba daɗi. Tabɗijan.
Domin dai a lokacin su mata har da masu harin neman gurin ɓuya a ƙarƙashin teburin alƙalin. O, to ai ka san sabgar da ba irin tasu ba ce, ta je gidan biki a sa kwanan shinkafa a gaba ana ci ana ta gulma ana buga cinya. Wannan ta ’yan maza ce gumbar dutse. Domin da aka yi wani turnuƙin gumurzin da hogan sarkin ƙarfin sai da hammatar rigar wani ɗan sandan kotun Ramadan ta yage ana gumurzin. Tana ta ƙara ƙiƙi ana hayaniya tana yin ƙara kwatankwacin haka. Da fari dai matashin an kai shi kotun shari'ar Musulunci ne da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa da tuhumar shiga ta laifi da kuma gwada ƙarfi, har da ma haddasa rauni, kuma ya tsaya gaban alƙalin kenan ana shirin za a karanto tuhumar. Sai kawai ya shammaci mutane ya tafi wuyan wani da aka kai su kotun tare ya maƙure shi ya fara kirɓa masa naushi. Ai kuwa sai jama'a da sauran ma'aikatan kotun su ma suka yi ta maza suka cakume shi wai za su ƙwaci wancan mutumin. To bayan dai an ƙwace shi da ƙyar sai aka ce a je a ɗauko ankwa a saka masa, nan fa ya ladab kamar ba shi ba, an tafi ɗauko ankwar kenan ashe wai fa kare ya yi, salon ja da baya ga rago ba tsoro ba ne shirin yaƙi ne, ya ɗan yi galala hakan Nana kamar wani abin tausayi. Ai kuwa sai carab ya sake shaƙe wuyan mutumin ya ci gaba da kirɓa masa naushin, nan fa su ma mazan suka sake rarumarsa, to a nan fa ya gane kuransa, domin ya ji ankwar mazan a jikinsa. To su kuwa mata a lokacin har da masu harin neman gurin ɓuya a ƙarƙashin teburin alƙali.
Hadda ne a gudu duk mun tattashi kan wasu ma haɓarin wurin alkali suka nufa. Saboda ai kaga tasowa yake ana riƙe shi yana tasowa. To gudun dai ka iyo kanmu irin sa mazan nan gasu nan ai su suka rirrike shin. A za su sai ka dan wajen mutum rai nawa ne suka kama shi wallahi. Ba ƙato ba ne amma ƙarfin inda ka san ba nan mai zance ba. Haka da dikar nan hannan aka ce an fito da shi ana dambarwa da shi.
To bayan dai ya ji ankwar mazan ya yi ladab, sai kotun ta tambaye shi ko me yasa ya yi wannan ɗanyen aiki? Bayan kuma ga tuhumarsa guda uku ciki hadda zargin gwada ƙarfi da haddasa raunin, amma kuma ya sake gwadawa a gaban kotun akan idon alƙali, sai ce wai ai masa afuwa ba zai ƙara ba, kotun kuma ta ce to ta yi masa afuwar. Amma fa yanzu a karanta mar tuhumar laifukan nasa guda uku. Kuma da aka karanta masa sai amsa ya ce ɗi ya aikata, inda kotun ta ce to laifi na farko watanni 3 ko tarar ₦20,000, laifi na biyu kuma watanni 6 ko tarar 30,000, haka shi ma laifi na uku. Kaga kenan jimilla shekara 1 da wata 3 ko tarar ₦80,000. Kuma da bai iya biyan tarar ba sai aka raka shi ya hau motar gidan ajiya da gyaran hali. To, wai ashe da ya hau motar ma sai da ya sake kwatawa, haka wata mata da ta ganewa idan ta shaida.
Da aka fito da su, aka shiga da su cikin motar, yana shiga kawai ya shaƙi ɗan uwan nasa, ya damƙi wuyansa. To sai da aka shiga aka raba musu guri, aka raba su dai, shi aka fito da guda ɗaya, ɗayan aka bar shi cikin mota, shi kuma ɗayan aka fito da shi haka wajen motar, sannan dai suka samu suka tafi.
To gwara dai ya tafi can gidan gyaran halin wataƙila safin daidai da shi, kaga sai su gyara shi a can. Shi ya sa ma mu ba mu wani yunƙuri na zami magana da shi ba, saboda gudun kar a zo a samu tuntuɓan na'ura ‘yar matsala ta faru. Tun da dai ka ga gwagwarmayar da ta yaga hammatar rigar su ofisa yallaɓai kai ka san abin fasa a hankali. Bare kuma dama har kullum ana gaya mana shi a tsarin aikin iwa safety first, wato dai kai ka samu ka fara tsira, don idan baka tsira ba to ta yaya za a ɗauko labarin. Ko da dai a haƙiƙanin gaskiya ma lokacin masallacin Juma'a ne a lokacin. An riga an yi kiran sallah shi ya sa ma ba mu yi maganar da shi ba ba don tsoron ba, don haka ma za mu tafi masallacin na Juma'a a yanzu, amma kafin nan labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Ga kuma rahoton huɗubar na Juma'a daga masallacin ‘yan sandan na Zone 1 ta hannun jakada Abba Isa Muhammad daga bakin limamin SP Muhammad Abubakar.
Tsokaci dangane da abin da ya shafi makirci irin na shaidan, kamar yadda dukkan musulmi ya sani, Allah maɗaukin sarki ya fitar da shaidan daga gidan aljanna sakamakon ƙin bin umarnin Allah lokacin da Allah ya umarce shi wa Annabi Adam sujjada. Shi kuma ya yi alwashi, ya ɗauki alkawari cewa zai bi duk hanyoyin da zai bi don ganin cewa ɗan Adam bai rabauta ba. To lallai yana bin waɗannan hanyoyi, kuma ƙur'ani ya ba mu labari, haka hadisan manzon Allah sallama, yakan yi ƙoƙari ya bi duk hanyar da ya samu dama wajen halakar da ɗan adam ta hanyar sanya shi ya yi shirka ga Allah, ko ya ɗora shi akan manya-manyan ayyuka na laifi ko ƙanana.
To ta yaya musulmi zai kauce faɗawa makircin shaiɗan ɗin?
To mutum zai kauce ma faɗawa makircin shaidan kamar yadda manzon sallama ya faɗa ta hanyar sanin menene makirce-makircensa da kuma hanyoyi da yake bi wajen halakar da ɗan adam. Shi ko wannan ba zai yiwu ba sai ta hanyar neman ilimi. Sannan abu na biyu, ya yawaita addu'a da roƙon Allah ya tsare shi daga sharri da makirci na shaidan.
To, a nan kuma wani abokin ma'amalar matan da suke zaman shahada a ƙasar Saudiya ne da aka kai shi kotu, ya ce, wai shi fa malami ne addu'a ma yake musu. O, to ko me ya haɗa malamin Allah da annabi da irin wannan mu'amala da tukarin mata ‘yan zaman shahadar ƙasar Saudiya? Ga dai jakada Abubakar Saba da labarin.
Mutumin mai suna Usaini Abdullahi ya gurfana ne a kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana 4 ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad da tuhumar zamba cikin aminci da cuta, laifukan da suka saba da sashi na 203 da na 206 na kundin tafikar da shari'ar musulunci na jihar Kano. Kunshin tuhumar dai ya nuna cewa wata mata ce Khadija Muhammad ke zaune a ƙasar Saudi Arabia ta aiko masa da kuɗi wuri na guga wuri har naira 3,950,000 da zimmar zai sai mata gida duk lokacin da ta dawo ƙasa Najeriya fa ita tana da mahalli ba ruwanta da matsalar haya. Sai dai bayan ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala, ya karanta masa kunshin tumar sai ya musa tare da cewa shi fa naira 1,300,000 ya sani waccan mata ta turo masa, kuma ba wai ta turo masa ne don ya sai mata gida ba, a'a ta turo masa ne don kawai ya yi mata addu'a duk lokacin da aka je kame inda take a Saudiyan to fa ta samu sa'a kar a kama ta. A Nan ne kotu ta ɗaga sauraron ƙarar zuwa ranar 7 ga watan 12 na wannan shekara da muke ciki ta 2022, sannan kuma ta yi umarni da tsare shi a gidan ajiya da gyaran hali da tuni jami'in gidan ajiya da gyaran halin Abba Aliyu Abdullahi Kabara ya tafi da shi sabon matsugunin da kotun ta yi masa a gidan ajiya da gyaran halin. Masu iya magana dai na cewa kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To a nan kuma Riƙayya Sani Abdullahi ce da rahoton sanyi ya fara zuwa, su kuma mata sun fara daƙale, a hannu guda su kuma maza suna ta kwaskwarima.
A irin wannan lokaci na sanyi, ruwa yakan zama sirikin mutane da dama, inda mafi yawa daga ciki suke rage yin wankan, musamman ma idan na zafi yana yi musu wahalar samu. A gefe guda kuma, wasu suke yin daƙale yayin da hakan kan jawo musu kirci da annakiya. Hakan ya sa muka ji ta bakin wasu mutane a nan Kano.
Gaskiya dai ba dai kullum nake wanka ba, amma dai sai in yi kwana ɗaya ban yi ba.
Yadda nake wanka na normal da zafi da sanyi gaba ɗaya haka nake yi.
A ni ba ni da wani rana da za a ce wai actual wai dole sai na wanka, babu ita. Kin ga yau da na tashi ma ban yi ba, kuma zan iya wuni a haka, bai zama lalle ma na yi ba, saboda wannan sanyin da ake, in ka ci za ka cika wanka sai a samu matsala.
Mun tuntuɓi likitan fata da ke asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, Dr. Yahya Yusuf a kan batun.
A jikin fatarsa zai iya samun ƙaiƙayi ko datti ya makale, in datti ya makale kuma zai iya samun ƙuraje, daga ƙuraje kuma kaga sai ya zo asibiti an rubuta masa magani. Amma dai dan mutum ya zauna bai wanka ba a zamanin sanyi, wannan sai dai a ce masa ƙazanta ake cewa, ba zai haifar masa da wani abu a wannan ba, illa sai dai ya haifar masa da ƙuraje ko ƙaiƙayi a sakamakon rashin yin wanka.
To, tsafta dai aka ce cikon addini ce, kuma ko ba komai dai idan mutum ya yi wankan zai ji daɗi a jikinsa. Ruƙayya Sani Abdullahi, Baba Suda.
To, a yayin da sanyin ya fara zuwa, matan suka fara daƙale, su kuma maza suke ta kwaskwarimar. Shi kuwa wani magidanci ya ce, inda kuɗi da kwalliya, idan kuma babu, to fa sannan ne uwar gida za ta ga daƙalan. Ga dai jakadiya Hafsat Atiku Adamu da rahoton na yi wa juna kwalliya ko kuma akasin hakan tsakanin ma'aurata.
Duk da cewar mace ita ake wa kirari da mata da kwalliya aka san su, to amma sai dai a tsakanin zamantakewar aure su ma wasu matan sukan so mazan su su yi musu kwalliyar, lamarin da ke zama ƙalubale a gurin wasu mazan.
In dai ba wani da kuɗi ba na wani ɗaukan wanka, ba ka da kuɗi wani wanka za ka ɗauka.
Sai sanda ka samu kuɗi kenan kake yi mata wanka?
Yawwa, ina da kuɗi zan yi mata kwalliya, amma wani lokacin ina ɗaukan ta mu ɗan fita guri.
Saboda kawai ta gani ta ji daɗi, ita ma kuma ina son ta yi min kwalliya.
Kuma tana maka?
A tana min gaskiya. Shi yasa ban damu da fito waje ne wanka waya dinga gani na a waje, bai dame ni ba.
To ita dai wata matar auren ta ce sai dai ita ta yi kwalliyar, amma nata mijin baya yi.
Ko ya gani ya ce kin yi kyau, ko ya gani ya ce biki kyau ba, wallahi mata suna kwalliya 100% dan farin cikin mijinsu, amma maza ba sa kwalliya don matayensu, magana ta gaskiya.
Amma fa sai dai ba duka aka taro aka zama ɗaya ba.
Ranar da ba zai fita ba zai zauna iwan kansa i kwalliyarsa, har yara su dinga abu a da lafiya, ce ni ba fita zan ba.
A yana fesa wankansa mana, yana zama ina gani ina jin daɗi.
To wai shi tsakanin miji da mata wa ya kamata wani ya wani kwalliya? Malam Muhammad Shamsuddin ya yi bayani akan haka.
Allah ya yi umarni da cewa a kyautata, kamar yadda ya tambaya a cikin Suratul Rahman yake cewa hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, sakamakon kyautatawa shine kyautatawa. Mutum ya kyautata wa iyalinsa ta hanyoyi da dama. Yana da cikin kyautatawa iyali mutum ya saka kaya mai kyau don ya burge ta, ita ma kuma ta masa ado, ita ma ta burge shi.
To ko ba komai daɗi ma musaya ne a ga kwalliyar juna a gida, ai yafi aje ana ta leƙe-leƙen wasu a waje. Hafsat Atiku Adam, Baba Suda.
To yanzu kuma sai rahoton Zainabu akan batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da jarumar shirya fina-finai ta masana'antar Kannywood Amal Umar ta kai karan mataimakin babban sufetan 'yan sanda shiya ta ɗaya da kuma kwamishinan 'yan sandan Kano gaban babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta.
Jarumar ta kai ƙarar mutane uku ne gaban babbar kotun jiha mai lamba 17 da ke Miller Road, ƙarƙashin jagorancin Justice Sunusi Ado Ma'aji. Tana neman a dakatar da yunƙurin kamata da 'yan sanda ke yi tare da bincikarta da suke yi sakamakon gudanar da wani bincike da ake yi wa saurayinta mai suna Ramadan, wanda ake zargi da laifin karɓar kuɗin Alhaji Yusuf Adamu kimanin naira miliyan 40 da zimmar za su yi kasuwancin siyar da wayoyi, amma ya hana mai asalin kuɗin dukiyarsa, wanda mai kuɗin ya kai ƙara kuma ya ce Ramadan ya kashe wayansa baya samun sa. Shi ma kuma da aka kama Ramadan ya ce ai ya kashe wa Amal kuɗi a cikin dukiyar, inda ya sai mata mota ta kimanin miliyan 5, ya kuma kama mata hayan shago, ya zuba mata kayan da take siyarwa, ya kuma biya wa mahaifinta bashin da ake bin sa, inda zuwa yanzu ake bincike tare da kuma kwanshe motar da aka siya wa jarumar. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa, kun gani ko, mata ku guji cin abin hannun saurayi. Da yanzu da kuɗinta ta siya da hakan bai faru a gare ta ba, ai dama an ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Wasu kuma na cewa, ai gashi na an ƙwace motar da take ji da shi. Kun gani ko, Allah dai ya kyauta, gashi na an tona asiri har mahaifinta. Labarinmu na gaba kuma shine wanda shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ya ce idan suna kan wasu gwamnoni su uku da ke son biyan ma'aikatansu albashi da tsabar kuɗi, ko kuma mu ce biyan su ta hannu ba ta banki ba. Ya ce ana zargin gwamnonin da ajiye tsabar kuɗaɗe ne a gidajensu, wanda kuma ba su san yadda za su yi da shi ba, idan suka kai banki za a iya kama su, kuma gashi za a yi sauyin kuɗi nan ba da jimawa ba, idan suka bar shi a gida zai zame masa asara. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ai gashi na asiri ya fara tonuwa. Wasu na cewa wannan sauyi da za a yi gaskiya ya yi daidai, yanzu za a bankaɗo waɗanda suka ci dukiyoyinmu. Allah ya shirya shugabanninmu. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda Honorable Alhassan Ado Doguwa ya karyata rahoton da ke cewa ya yi barazanar yi wa gwamnan Ganduje tonon asiri. Shugaban masu rinjaye na majalisar ya ce rahoton ƙarya ne, kuma ya umarci lauyoyinsa da su ɗauki mataki kan kafar da ta watsa wannan labari. Mutane na ta tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to Allah ya kyauta, a dai rinka yin abin da ya kamata. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.